Mun littafin wajen Ahmad Awaji.
Wannan darasin ko?
Nake nufi.
Kamar yadda aka shirya mana kwanaki, insha Allah, bakon kuma babban malami, Associate Professor Jamilu Yusuf Zarewa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya amsa gayyatar mutanen Bauchi. Da tun jiya muna tare da shi, yau ma kuma za mu kasance tare da shi, gobe ma muna tare da shi, cikin Allah. Ya gabatar da darasi jiya a masallacin Gwallaga, yau ma ya gabatar da darasi na yi wato seminar wa ɗalibai maza da ɗalibai mata. Kuma yanzu Allah ya kawo a wannan masallaci na Masjidu Mus'ab bin Umair a nan gida dubu domin gabatar da darasi akan abin da ya shafi wato yadda tsarin tarbiyyar yara take a musulunci. Prof, muna maka fatan alheri cikin wannan dama da Allah ya baka kai su wannan gari namu. Muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka jagoranci. Dan uwa, wannan duk kwanakin da samina da muhadara da ake gabatarwa ana gudanarwa ne ƙarƙashin jagorancin Imam Abdulrahman Ibrahim Idris, shugaban Shabab na jihar Bauchi, kuma ɗaya daga cikin manyan limamai na masallacin Juma'a na Gwallaga. A ƙarƙashin sa ake gudanar da duk waɗannan darussa da waɗannan kwanaki da za a yi. Muna fata Allah ya masa jagoranci da yan tawaga waɗanda suke tallafawa cikin wannan ayyuka. Saboda haka yanzu insha Allah za mu gabatar. Na ga littafin ne. Yawwa.
Je ka kawai, kakka da.
Yanzu insha Allah Da fara da littafin a kawo kan masallaci.
Zai kawo. Eh, ɗaya da yansu, amma duk da yansu suka ciro min na tarbiyya kawai. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin Juma'a da ke gida dubu a birnin Bauchi a tarayyar Najeriya a wannan yammaci na 23 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1446. Mun taru domin gabatar da muhadara ko kuma lakca ko faɗakarwa akan matakan tarbiyyar yara a musulunci. Mana matakan da ya kamata mutum ya bi idan yana so ya samu yaro mai nagarta. Waɗanne matakai ya kamata mutum ya bi in yana so ya samu nagartaccen yaro wanda zai amfani al'umma? Wannan lakca, kamar yadda malam ya yi ishara, a lakca ce daga cikin wacce za mu ciro ta daga cikin littafinmu wanda muka rubuta sati 3 da suka wuce littafin ya fito kwata-kwata. Ina ga wannan ita ce lakca ta biyu ko ta uku da muka yi akan wannan littafin, kasancewar kwata-kwata da fitowar littafin bai wuce kwana 17 ba, bai ma cika kwana 20 ba. Muna roƙon Allah ya amsa mana. So insha Allah ta'ala za mu tsakuro wasu abubuwa muhimmai daga cikin wannan littafin, su za mu karanta a wannan zaman da za mu yi insha Allah. Abu na farko, idan aka ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Abin da ake nufi da tarbiyya, kamar yadda za ku gani a shafi na 8, abin da ake nufi da tarbiyyar yara shine shirya yaro da kuma gyara shi ta kowane ɓangare na rayuwar shi ta duniya da lahira bisa koyarwar musulunci. Tarbiyyar yara a musulunci wani cikakken tsari ne wanda zai kula da ɗan adam, ya raine shi akan ɗabi'u masu kyau, ya ɗora shi akan yanayin da zai daidaita lamuransa ta yadda ba zai yi sakaci da rayuwar duniya ba, ba zai kuma shantake ya ƙi neman lahira ba. Wannan shi ake kira tarbiyya a taƙaice. Tarbiyyar yara tana da matuƙar mahimmancin gaske, saboda Kamar yadda ake cewa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tseratar da kawunanku da kuma iyalanku daga wuta. Wacce makamashinta shine mutane da kuma duwatsu. Ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa yana cewa, wa yansha'un nashi'ul fityanu fina alama kana awwadahu abu. Yaro mai tasowa daga cikinmu yana tasowa a yanayin da baban shi ya saban masa. Wani kuma yana cewa, qad yanfa'ul adabul ahdathu fi sigarin wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabun. Ladabi yana iya amfana yaro idan yana ƙarami, amma bayan ya girma ba kasafai yake amfanarsa ba. A shafi na 10 na wannan littafin mun yi bayani akan falalar tarbiyyar yara a musulunci. Wanda yake so ya bi mu zai iya samun littafin a waje insha Allah. Mun yi bayani akan falalar tarbiyyar yara a musulunci da kuma gudun sakaci. Tarbiyyar yara wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa kowanne uba. Duk kuma wanda ya yi algus bai yi tarbiyyar yadda ya kamata ba, Allah zai kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa da Allah zai bashi wani abin kiwo ko kuma wata ra'iya ya kula da ita, ya mutu ranar da zai mutu yana mai algus, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Kaga wannan yana nuna cewa in mutum yana da yara bai kula da su ba, Allah zai iya haramta masa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya mata guda biyu, ya yi musu tarbiyya ya kuma ya haƙuri da su, za su zama masa shamaki daga shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yaran da zaka tarbiyyantar ko da ba yaranka ba ne, kana da lada mai yawa, kamar yadda ya ce, ana wa kafirul yatimi fil jannati ka hatai. Ni da wanda yake kula da maraya a ranar alkiyama kamar haka muke. Ya nuna ɗan yatsansa na biyu da na uku. Waɗanne matakai ya kamata mutum ya bi idan yana son ya samu yaro mai nagarta? A shafi na 12, mataki na farko da mutum zai bi in yana son ya samu yaro mai nagarta shine ilmantu da ilimi mai amfani. Yana daga cikin kurakurai manya da suke faruwa shine zaka ga da yawa mutane in za su yi aure ba sa neman ilimin zamantakewa aure. Sannan in suka fara haihuwa ba za su nemi ilimin yadda za su tarbiyyantar da yaransu ba, sai dai su dinga yi da ka. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa muka ga dacewar mu rubuta ɗan takaitaccen littafi wanda bai wuce shafi 80 ba, saboda ya zama guidance. A mutane da yawa, musamman Laraba da muka zauna da su, za a ga idan mutum ya fara haihuwar ɗa na farko zai sayi littattafai tili na tarbiyya domin su zama masa guidance a tarbiyyar yaran shi. Wannan kuma shine abin da yake asali. Mai tarbiyyar yara yana buƙatar abubuwa da yawa waɗanda suka dace ya sani. Yana buƙatar ya san yadda ake tausasa wa yaro, yana buƙatar ya san yadda ake mu'amala da yaro cikin hikima. Mai tarbiyyar yara yana buƙatar ya san tawalu'u. Duka waɗannan abubuwan ba zai taɓa sanin su ba sai ta hanyar ilimi da kuma ilmantarwa. Saboda haka mai tarbiyyar yara shi kansa yana buƙatar ya zamanto cewa ya yi karatu wanda zai amfane shi. Bismillah. In kuka kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da balaraban ƙauye ya zo ya yi fitsari, sai sahabbai suka daka masa tsawa. Da sahabbai suka daka mai tsawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Bayan ya kammala fitsarin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗebo ruwa a zuba. Da aka zuba ruwa, sai ya mai amfani da kalmomi masu daɗi. Ya ce masa, inna hadhihi almasajid la yasluhu fiha shay'un min hadhihi alqadurat, innama hiya lis-salati wa dhikrillahi wa qira'ati alquran.
'Yan kalmomi ne, ku duba dai ya tsula fitsari, amma kalmomin da aka gaya masa su ma masu taushi ne. Waɗannan masallatan ba a yi su don irin wannan ƙazantar ba, an yi su ne domin karatun Ƙur'ani, an yi su ne domin sallah da kuma ambatan Allah. Abu na biyu, mataki na biyu ga wanda yake son ya samu yara na gari shine zaɓar masa uwa ta gari. Daga cikin mushkilolin da suke damun mu yanzu shine za ga yawanci ana kallon fuska ne kurum. Mutum zai yi aure kawai fuska yake dubawa. Wani yana da alaƙa da addini sosai, ya yi karatu a na addini mai zurfi, malami ne. Ya zo ya ce mun, ku na san ana kawo muku 'yan mata saboda ɗalibanku, dala an samu wata mai kyan fuska ina so. Wala haka ya ce mun, kwata-kwata bai mun magana addini ba. Ya ce min da in an ɗan samu wata mai farar fuska, kyan ma ba kowanne iri ba, mai farar fuska, ya ce min da Allah ya mai magana yana so. Da ya ji ni shiru ya ce to dai ya gane ba na so in samu mai farar fuska. To kaga wannan yana daga cikin dalilan da ya sa matsaloli suka yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labari ya ce ana auren mace dan abu huɗu: dukiya, nasaba, kyau, addini. Duka waɗannan guda hudun ya faɗa ne a matsayin labari. Amma na ƙarshen shine ya yi umarni ya ce ka yi ƙoƙari ka sami addini. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana patrol a cikin Madina, sai ya ji wata mace tana cewa da ‘yarta, ki ƙara wa nonon nan ruwa. Sai ‘yar ta ce ai Umar ya hana a ƙara wa nono ruwa. Saboda haka sai ita kuma a sai uwar ta ce ai Umar baya ganin mu. Sai ita kuma ‘yar ta ce idan Umar baya ganin mu, ai ubangijin Umar yana ganin mu. Umar yana tare da baransa mai masa hidima mai suna Aslam, sai ya ce masa yi wa gidan nan shaida. Sai ya mai shaida. Washe gari sai ya bincika, sai ya ji wannan yarinyar da ta magana nan ba ta da aure. Sai ya tara yaransa, sai ya ce kai, akwai wata yarinya mutum ya kirki a gida kaza. Bai fa ga farar fuskar ta ba. Sai ya ce akwai wata yarinya mutum ya kirki a gida kaza, waye a cikin ku yake son aure ya aure ta? Ya ce walau kana li abikum haraka ma sabaqahu ilaiha ahad. Ya ce inda babanku yana da ragowar ƙarfi a jikin shi, da ba wanda zai riga shi zuwa gare ta. So ina muku tayi ne saboda ban da halin da zan iya auren ta yanzu. Saboda haka sai Asim ya aure ta. Ita kuma ita ce ta haifi Ummu Asim, wacce wannan Ummu Asim ɗin ita ce ta haifi Umar bin Abdulaziz, wanda bayan Khulafa'ur Rashidun ba yi wanda ya kwatanta adalci irinsa ba. Shine halifan da tun da ya hau mulki bai taɓa yin wankan janaba ba, saboda tsoro ba iya saduwa da matar shi, ba kuma ya iya yin wankan janaba, ba ya iya yin mafarki. Ina fatan mun gane. Don haka yana da kyau mutum ya lura da irin matar da zai aura. Akwai wata rana na tashi da sassafe, ina bacci ban ma tashi ba, kawai wani ya mun waya na ɗauka. Sai na ce ya aka yi? Ya ce zan saki matata ne, ina ƙofar kotu. Shine aka ce kafin sake ta nemi shawararka. Na ce to ya aka yi, me take yi? Sai ya ce min tana ɗaukar gabanta tana turawa wani saurayi. Na tambaye shi ina ka auro ta, ya ce a Bendel. Na ce to ai dama tunda a can ka auro ta ba mamaki. So a taƙaice yana da kyau mutum ya kula da wannan. Na mataki na uku shine roƙon Allah zurriya ta gari. Idan mutum ya aure, ko da ya auri matar kirki, yana da kyau mutum ya rinƙa roƙon Allah ya ba shi zurriya ta gari. Ka duba ka ga irin yadda annabawan Allah suke roƙon Allah zuriya ta gari. Annabi Ibrahim, rabbi habli minas salihin, fa basharnahu bi gulamin halim. Kaga Khalil ne fa, Allah ya ce duk jarabawoyin da ya masa ya cinye. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Amma fa duk da haka ya roƙi Allah ya bashi zuriya ta gari. Annabi Zakariya shi ma kamar yadda Allah ya tambaya ya faɗa, ya roƙi Allah zuriya ta gari. Hunalika da'a Zakariya, sai ya ce me? Min ladunka zurriyatan tayyiba. Saboda haka yana da kyau mutum bayan ya yi aure ya dinga roƙon Allah ya bashi Zurriya ta garshe sa, kamar yadda Allah ya kawo, yana daga cikin addu'o'in muminai shine suna roƙon Allah zurriya ta gari. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Allah ka ba mu ƴaƴan da za su zama mana sanyin ido. Ka Allah ya baka ɗan da za ka yi fatan ina ma da an yi ɓarinsa tun kafin lokacin da zai fito. Mataki na huɗu na tarbiyyar yara shine yin addu'a yayin saduwa. Bayan mutum ya yi aure, ya roƙi Allah zuriya ta gari, to in zai sadu da matarsa ya dinga roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan da ɗayan ku zai zo saduwa da matar shi ya ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibna shaitan ma razaqtana, to idan Allah ya azurta shi da ɗa a wannan saduwar, shaitan ba zai cutar da shi ba. Saboda kar mutum ya taɓa gafala daga yin addu'a yayin saduwa. A ɗan matso kaɗan mana, na ga akwai wasu a waje da ba su samu guri ba. Akwai ɗan fili, tafassahu, a ɗan matso gaba da Allah. Mataki na gaba na biyar shine bayan an haifi yaron a yi ƙoƙari a sanya mai suna mai ma'ana. A shafi na 18 a littafin, sanya wa yaro suna mai ma'ana. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwa da suke da mahimmanci a tarbiyya. Galibi kusan kowa za ka ga yana ya samu wani rabo daga cikin sunan shi. Haka suka ce, musamman Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. Daga cikin hadisan da suke da alaka da wannan shine akwai lokacin da ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo taguwa domin a tatsan masa nono. Saboda haka sai wani mutum ya tashi ya ce zai tatso wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nono. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya sunanka? Sai ya ce sunan shi Murra. Me Murra? Ɗaci. Sai ya ce zauna. Sai wani ya tashi shi ma ya ce zai tatsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nono. Sai ya ce mai sunanka? Sai ya ce sunansa Jamra. Me ma'anar Jamra? Garwashi. Sai ce kai ma zauna. Sai wani ya tashi ya ce shi zai tatsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nono. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sunanka? Sai ya ce sunan shi ya Ishu. Sai ce to kai ba matsala, tashi ka tatsan mana. Me ma'anar ya Ishu? Yana ya rayu ko yana rayuwa. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafa'uli da sunan. Akwai Sa'id bin Musayyib wanda kusan kowa ya san wannan sunan, kamar yadda mai qawaidi ya kawo cewa shine akhirul mutaqaddimi. To Sa'id bin Musayyib yake ba da labari cewa akwai kakansa sunan shi Hazan, sahabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me zai hana ba za a canza wannan sunan naka daga Hazan ka koma Sahal ba? Sai ya ce la ughayyiru isman sammani bihi abi. Yace ni ba gaskiya ba zan canza sunan da babana ya sa mun ba. Yace da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar yadda Sa'id bin Musayyib jikansa ya rawaito, ya ce sun dinga samun damuwa a cikin zuriyarsu. Ana yawan samun ɓacin rai saboda dama sunan babansa damuwa. Suna mai kyau yana yi wa mutum tasiri sosai. Lokacin da aka samu turka-turka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kafiran Makka a lokacin sulhul Hudaybiya, Sahal yana zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ja'a sahalun sahul amrukum. Tunda Sahal ya zo to al'amarin ku zai yi sauƙi. Lokacin da muka je karatu Riyadh a shekara ta 2003, akwai wani yaro da muka zauna ɗaki da shi, sunan shi Mut'im. Sunansa kenan. In aka kashe wuta ya kunna, in aka kashe wuta ya kunna. Sai wani Balarabe ya ce mai kai, ya ce masha Allah tabarakallah laka hazzu min ismika. Ya ce masha Allah ka ci rabo daga cikin sunansa. Dama ma'anar Mut'im shine ne mai gajiyarwa dai, ba wahala ba kawai, ta'ab ne wahala, Mut'im wanda zai gajiyar da kai. To shi sunan shi kenan dama. So yana da kyau mutum idan zai sa wa ɗan shi suna, in dai ba irin sunayen da suke da alaƙa da Allah ba, Abdallah, Abdurrahman, ko sunayen annabawa, to yana da kyau mutum ya tambayi menene ma'anar suna. Inda ko a sahabbai ma ai akwai wanda Annabi bai taɓa haɗuwa da su ba, ko kuma bai taɓa dogon zama da su ba, ya haɗu da su amma bai dogon zama da su ba. So in dai ba mashahurai ba a sahabbai, shi ma yana da kyau ka tambayi sunan ya yake. Za a ga musamman lokacin gardawa kawai suka buɗe Ƙur'ani, duk sunan da suka gani su sa. Akwai Izawaka, na taɓa ganinta, na san Albakara, na san Bara'atun ko na san Albakara, na san Wal'adi, akwai Lantana, oke akwai Mal'unatu ma za a samu, akwai Asariqatu ma.
Duk ana samu. To kaga duk wannan rashin ma'ana ne. Abu na gaba shine mataki na shida a shafi na 21, shine ciyar da yaro daga halal. Duk mutumin da yake son yaron shi ya zama wani abu, to ya waje bai ciyar da shi daga halal. Ya waje bai ciyar da yaron shi daga halal. Mahaifin Imam al-Haramain al-Juwaini tun lokacin yana saurayi yake fatan ya samu yaro mai nagarta wanda zai amfani al'umma. Saboda haka abu na farko da ya fara yi shine ya tara kuɗi na halal. Da ya tara kuɗi na halal, sai ya sa aka samo mai mace wacce take mai nagarta, sai ya aure ta. Bayan ya aure ta, ya ce kar ta ci wani abu sai abin da ya kawo mata. Da ta samu ciki ya ƙara tsanantawa. Bayan ta haihu ya ce kar ta yadda wani ya shayar da yaron nan in ba shi ba. Saboda haka a taƙaice dai aka wata rana aka samu tsautsayi, ya zamanto cewa wata mace ta ba shi nono ya sha, sai da ya dinga daddanna cikin har sai da ya ama yaron ya amayar da nonon duka. Me dalilin sa? Shine saboda tsoron kar yaron ya sha shubuha, saboda ita wannan matar bata nemi izinin mijinta ba ta ba shi nono. Kuma sai da Allah subhanahu wata'ala ya cika masa burinsa, saboda shi wannan yaron Imam al-Haramain al-Juwaini shine wanda ya fara sa tubalin farko na ilimin maqasidu shari'a, wanda ilimi ne mai mahimmanci wanda ya haɗa ƙwaƙwalwar shari'a gaba ɗaya. Wannan ilimin na maqasidu shari'a wanda muka lakasa shi a cikin wannan littafin da Hausa, wannan yaron shine ya fara sa tubalin wannan ilimin. Duk wanda ya rubutu a kansa to ya amfana da abin da shi ma ya rubuta. Saboda haka duk wanda yake son yaron sa ya zama wani abu, ya kamata ya yi ƙoƙari wajen ba shi halal. Mataki na bakwai daga cikin matakan tarbiyya shine tsara masa lokutan shan nono da cin abinci. Manazarta tarbiyya sun ce duk yaron da ake ba shi nono duk sanda yake buƙata zai zama rago. So yana da kyau idan kana da mata, kai ya zamanto cewa duk sanda yaro yake buƙatar nono kawai za ta zindima mai a baki. Ya zamanto cewa akwai hanyoyi da za a iya yi wa yaro amfani da shi wanda za a dinga lallashin shi. Sannan in ya girma ya daina shan nono, ka a dinga ba shi abinci duk sanda yake so. Za a ga wasu suna yi, sai a ajiye abinci kawai na yaro ne duk sanda yake buƙata. Wannan yana sawa yaro ya zama rago. Yana sawa yaro ya zama rago. Shi yasa za ku ga yara sun fi yawan shiga toilet, saboda duk wanda ya ci abinci sama da yadda yake buƙata, to ƙarshen abincin ya fita. Mataki na takwas shine rashin yi masa ƙarya komai daɗinta. Shafi na 24. Da yara da yawa da kake ganin suna ƙarya, da yawa iyayensu ne suke ba da gudunmawa wajen koyon ƙaryarsu. Amma da wuya ka ga yaron da ba a ƙarya a gidansu kuma ka gan shi yana ƙarya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace tana cewa da ɗanta, "Ya Abdullah, ta'al utika, ya kai Abdullahi, zo na baka." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa ma za tu utihi, me za ki bashi?" Sai ta ce, "Utihi tamra, zan bashi dabino." Sai ce, "In dai baki bashi ba, za a rubuta miki kin yi ƙarya." Za a ga iyaye da yawa suna koya wa yaransu ƙarya ta yadda za ka ga cewa a ya uwa in za ta je unguwa, maimakon ta ce da yaro za ta tafi unguwa, za ta ce za ta je gidan mai allura. Maimakon ta daddoke shi ma idan kuka zai yi, wani lokacin sai ta ɗauki mayafinta sai ta kai shi waje. In ta ɗauke shi, in ta kai shi waje, sai kuma ta je ta ɗauko. Wannan yana daga cikin kurakurai, kuma yara suna koyan ƙarya ta wannan hanyar. Mataki na tara shine rashin yi masa mummunan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku yi wa kanku mummunan addu'a, kada ku yi wa iyalanku mummunan addu'a, saboda za ku iya dacewa da lokacin da ake amsa addu'a. Akwai abubuwa guda biyu, misalai guda biyu da na kawo a cikin littafin, ɗaya na gan shi, ɗaya kuma na karanta shi. Wanda na karanta zan fara da shi shine ƙissar Zamakhshari. Waye ya san Zamakhshari a nan? Ya sunan littafinsa mashahuri? Al-Kashshaf.
Zamakhshari yana da littafi mai suna Al-Kashshaf. Zamakhshari, kamar yadda Zahabi ya kawo a littafinsa Siyar A'lamin Nubala, yake ba da labari game da kansa, ya ce akwai lokacin da ya ɗauko wani tsuntsu yana yaro yana wasa da shi, sai ya ɓalla ƙafar tsuntsun. Sai mahaifiyar shi ta mai addu'a ta ce masa, "Qata'ta rijlahu qata Allahu rijlaka." Yadda ka yanke mai ƙafa, kai ma Allah ya ɓalla maka ƙafa. Ita ta ɗau abin da wasa. Ya ce da ya girma ya shekaru, sai da ya wata cuta a ƙafar shi aka yanke mai ƙafa. Wanda na gani kuma da idona, akwai wani yaro a Madina lokacin muna karatu, sunan shi Abdallah Bani'ima. Akan kawo shi haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam yi sallah. Tunda nake ni ban taɓa ganin mutumin da yake da complete paralyze kamar shi ba. Saboda iya abin da nake gani a jikin shi, cikinsa da kansa ne kawai suke motsi. Amma ko ina a jikinsa a sandare yake. Menene ya faru da Abdallah Banima? Abin da ya faru da Abdallah Banima, kamar yadda na gani ana hira da mahaifinsa a wani faifan bidiyo, wata rana mahaifinsa ya ce masa ya je ya yi mahaifinsa ya ce masa ya je makaranta, sai ce ba zai je ba, kurma zai yi. Zai je ne ya kurme a kawai abin nan, zai je ne kawai ya yi kurmi. Sai mahaifin nasa, irin ƙauyawan nan ne Larabawa wanda ba su yi karatu ba, sai ya ce mai, "Allah yukharrib ragbataka." Ba zai iya fassara min wannan. Wanda ya fassara min zan ba shi littafi. Ya ce mai, "Allahu yukharrib ragbataka." Duk wanda ya fassara min bai yi kuskure ba, zan ba shi kyautar littafi. Ragbataka ba, haka ya ce, "Allah yukharrib ragbataka." Malam, ban iya bani na makharij ne. Allah yukharribu ragbataka. Yukharribu ba'un ce. To waye kai? Bismillah. A'a. Allah yukharribu ragbataka. Wanda duk ya fassara min zan bashi littafi, ba kuskure amma. Na'am. Allah ya rushe abin da kake kwaɗai. Ka kusa amma baka cika fassara ba. Allah yukharribu ragbataka, me ma'anarsa? To.
Allah ya zubar da wato abin da kake sha'awa.
Allah ya zubar da abin da kake sha'awa a shara? Allah yukharribu ragbataka, haka ya ce masa. Na ƙarshe to.
Allah ya daidaita da al'amuranka.
Ya ɗaya wane shi? Allah ya rusa duk abin da kake so. In baka ce duka ba, baka fassara daidai ba. Saboda wannan ilimin usul suna ce mai mufradul mudaf. A lugar Larabci, mufradul mudaf ila al ma'rifati ya um. So in ka ce Allah ya rusa abin da kake so, bai fassara ba. Sai ka ce Allah ya rusa dukkan abin da kake so. Saboda akwai umumi a cikin magana. Yaron yana shiga kuwa gaba ɗaya jikin shi ya zama ya wannan. Duk jikin shi gaba ɗaya ya zamanto cewa ya shanye. Kamar yadda na ga ana hira da uban, ya siyar da gidan shi akan riyal 500,000 akan maganin yaron, ba abin da ya canza a jikin yaron. Yanzu riyal 500,000, Ala Abdurrahman, ta haura miliyan 200 ko? In mun fassara shi da 400 da wani abu. Ta haura miliyan 200. Haka ya siyar, wallahi ba abin da ya canza. Na taɓa ganin Abdullah Bani'ima, sai ana hira da shi a wani gidan TV, sai ya ce da ɗan jaridar, ya ce, "Kai yanzu idan ka biya buƙata ba wanda zai ga al'aurarka." Ya ce, "Ni tintini duk sanda na biya buƙata sai wani ya ga al'aurata." Sai ɗan jaridar ya fashe da kuka. Cikin abin da na ga Abdallah Bani'ima yana fata shine yana fatan Allah ya bashi ikon ya yi wa Allah sujjada kafin ya mutu. Saboda addu'an mahaifinsa, kalmomi guda huɗu kacal sun sandarar da shi, ba zai iya durƙusa goshinsa a ƙasa ba.
Mahaifin ya yi nadama sosai a faifan bidiyon da na gani, amma bai yi amfani ba. Shi sa Laraba za ka ga duk abin da ɗansu ya musu sai dai su ce Allah ya hadika. In ka ce da mutum Allah ya hadika, ya san ka kwaɓe shi, kuma a fi nafsul waqt ka yi mai addu'a. Sanya shi makarantar da ta dace. Mataki na 10, idan yaro ya tasa, yana da kyau a duba wace irin makaranta ya kamata a sa shi. Ban sani ba dai a Bauchi. Ni daga cikin abin da nake mamaki shine mu dai a wajajenmu inda muka taso, wai a Bauchi kun taɓa ganin arnan da ya ɗauko ɗan shi ya kawo shi makarantar musulmai? Kuna gani? Amma akwai musulman da suke kai 'ya'yansu makaranta arna don su iya turanci. Mana har a Bauchi ma ana yi. Me yasa aka samu wannan ci gaban? Ci gaban mai haƙa rijiya nake nufi. Malam, shugabanninmu da yawa da kuke ganin su ba su da saiti, da yawa daga cikinsu yana da tasiri da makarantar da suka yi. Akwai makusancina da ya ban labari, ya ce ya kai ɗansa wata makaranta a Abuja. Babu masallaci a makarantar, arna ne suke jagorantar ta. Da aka gane cewa sai yaran suka kirdadi wani guri a matsayin alƙibla, da aka gane cewa sun gano gurin sai aka rusa shi. Mala, akwai public school ɗin da na sani ta gwamnati, tun da arnan suka ga cewa yawancin masu karantarwa musulmai ne, yawanci suka cire yaransu. Amma mu wanne irin ci gaba ne muke da shi? Za ka ɗau ɗanka ka kai makaranta arna. Wasu manazartan marwaitan sun ce waɗanda suke karatu a makarantar arna har akan ma kashe musu fitilla, sai a ce Muhammad ya zo, sai a kunna fitilla, sai a ce ga Yesu nan ya zo. Shi yasa za a ga mutum in ya taso, wasu daga cikin shugabannin namu sai ga musulmiya ne. Wasu musulmi a Hausa Kano ko? Waye musulmiya? Na? Muslim Muslim ticket? Kun san musulmiya? Shine a'a, ɗan arna rainan musulmi. Ma'ana shine dai shi dai a cikin musulmi yake, amma ɗabi'un musulunci ba su dame shi ba. So ba Kano in ya ce ma musulmi ya zage ka, abin da ake nufi da musulmi kenan. Sama sama. Ina fatan mun gane. So yana da kyau gaskiya a kula da wannan, kuma ga malamai na Malam Abdurrahman da sauransu, Malam Alhassan, yana da kyau gaskiya a ƙara wayar da kan mutanenmu. Malam, me dalilin da ya sa kowa ya tabbatar da cewa musulmai su ne majority a Najeriya? Me dalilin da ya sa arna ba sa iya kawo yaransu makarantun musulmai, amma musulmai suke ɗaukar ‘ya'yansu? Kuma wallahi turancin ma fa yawanci duk ƙarya ne. Malam, mu da muke malaman jami'a ana kawo mana ɗaliban, wallahi wani lokacin zaka ga ɗaliban da suka fito daga public school ma sun fi waɗanda suka fito daga private school iya turanci. Muna ganin su. Wasu za mu gan su physically, wasu kuma za mu gan su a takarda idan mun zo duba jarabawarsu. Abu na 11 shine rashin nuna bambanci tsakanin 'ya'ya. Yana da kyau idan mutum yana da 'ya'ya ya guji nuna bambanci a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da Bashir mahaifin Nu'man ya taɓa kiran shi domin ya zama shaida saboda wata kyauta da ya yi wa ɗansa Nu'man. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duka 'ya'yanka ka yi musu haka? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to la ashhadu ala jawri, ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ya ce ittaqullaha wa adilu fi auladikum. Saboda haka kamar yadda malamai suka faɗa, adalcin da ake nufi a tsakanin 'ya'ya shine adalci a abin da bai zama dole ba. Amma abubuwan da suka zama dole, to kowa za ka mai gwargwadon buƙatar shi ne. Ba za ka ce abincin da ka bawa yaro ɗan shekara 18 shi ba dole sai ka bawa na goyi irinsa ba. Wannan baya cikin adalcin da Allah ya wajabtawa ɗan adam sai ya yi shi. Ina fatan mun gane. Yana daga cikin mataki na gaba daga cikin matakai na tarbiyyar yara shine koya masa ladubban zamantakewa. Akwai buƙatar yaro a koya masa ladubban zamantakewa. Daga cikin ladubban zamantakewa shine na farko a koya masa cin gaban shi in yana cin abinci da mutane.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar bin Salama hannunsa tana yawo, ya ce, ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Yana daga ciki a koya masa riƙe sirri. Anas ɗan Malik wata rana mahaifiyarsa ta ga ya daɗe bai dawo ba, sai ta tambaye shi ta ce, ya kai ka daɗe baka dawo ba? Sai ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aike ni wata buƙata. Sai ce, ina ya aike ka? Sai ce, sirrin Annabi ne, ba zan gaya masa ba, ba zan gaya miki ba. Anas ɗan Malik yake cewa da wanda ya fiyo ruwaya daga wajensa, Sabit Albunani, ya ce masa, ya Sabit, inda zan gaya wa wani abin da Annabi ya aike ni, to da na gaya wa mahaifiyata, amma tunda ban gaya mata ba, kai ma ba zan gaya maka ba. Yana da kyau yaro a koya masa girmama na gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda baya girmama na gaba to baya tare da mu. Duk wanda baya girmama na gaba baya tare da mu. Yana daga ciki a koya wa yaro rashin yin jayayya, saboda rashin yin jayayya yana daga cikin abubuwan da suke jawowa a zauna da mutane lafiya. Aka ce da wani mutum, me yasa wai ni na ga kai ba ku taɓa samun saɓani da kowa ba, kowa na ga lafiya lau kuke zaune da shi? Ya ce, ai ni idan muna magana da mutum, duk abin da ya faɗa cewa nake gaskiya ne, komai ya ce mun zan ce gaskiya ne. Sai mutumin ya ce mai, to in dai haka ne kana da matsala. Sai ce, kai ma abin da ka faɗa gaskiya ne. Yana daga ciki a koya wa yaro girmama na gaba, karanta dariya, tausasa murya yayin magana. Mataki na gaba shine daga cikin matakan tarbiyyar yaro shine tarbiyyantar da shi akan ibada tun yana ƙarami. Yana da mahimmanci in mutum yana da ƙaramin yaro ya dinga ɗaukar shi suna zuwa masallaci. Tun yana ƙarami ya saba masa da zuwa masallaci, ya kai shi masallaci, ya tafi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗanda ya faɗi falalarsu akwai abin nan saurayi wanda ya taso gaba ɗaya zuciyarsa tana da ta'allaƙe ne da masallaci. Wannan yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Ɗebe wa yaro kewa da yi masa raha, mataki na 15. In yaro ya girma yana da kyau a dinga ɗebe masa kewa, a dinga yi masa raha. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani yaro ƙarami, ƙanin Anas ne ma, shi kanshi Anas ba babba ba ne. Dan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Anas bai yi shekara 20 ba. Yana dab da balaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Amma ya ga ƙanin Anas yana mai raha, yana cewa da shi, ya Aba Umair, ma fa'alan Nugair. Ya kai Abu Umair, ina labarin tsuntsunka Nugair? Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani da ya sumbanci Hassan, sai Aqra bin Habis ya ce ai shi yana da yago bai taɓa sumbanta kowa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina tsoron a cire rahama daga cikin zuciyarka. Daga cikin matakai shine yin abin da yaro zai koyi da shi. Yana da kyau mutum ya duba sosai ya gani yara suna saurin koyon abu a wajen iyaye. Idan mutum ya zamanto cewa yana da iyaye suna abubuwa marasa kyau, cikin sauƙi yaran suna iya koya. Mataki na 18 a shafi na 43, ba su kulawa ta musamman idan suka fara karatun jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wani zamani wanda mata da maza suke karatun jami'a. Lallai yin karatun jami'an maza yana iya zama larura, amma ni a iya fahimta ta yin karatun jami'an mata a Najeriya ci gaban mai haƙar rijiya ne, kuma iyayenmu da ba su ba ya fi musu alkhairi. Wato idan na gaya muku wani hadisi ɗaya, kowa ya je ya yi tunaninsa, zai gane cewa mata da yaranmu da muke tura su institution ba ƙaramin haɗari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Hajjatul Wada yana goye da Alfadl bin Abbas a bayan jakin shi. Sai Kas'amiya sai ta zo tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fatawa. Sai Alfadl bin Abbas ya kalle ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai magana ya mai ba fa, hannunsa ya sa ya juya kanshi. Ya sa hannunsa ya juya kanshi. Sai Abbas ya yi wa ya kasa daurewa, sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Ya ce, ya aka ka juya kan ɗan baffanka?
Sai ce na ga saurayi da budurwa ne, ban amince shedan ba zai iya shiga tsakaninsu ba. Yanzu dai ka duba ka ga kas amiyan nan. Na farko dai har da ake kako gurin imani ne. Na farko daga Fadl bin Abbas din har kas amiya din dukkan su sahabbai ne. Na uku, fatawa fa ta zo yi. Na huɗu shine ga annaba a wajen, amma ba na jin tsoron shedan. To ya kake tunani game da yaranmu da za ka gansu ƙarfe 11n dare su su biyu suna yin muzakara? Malam, duk mutumin da ya tura yaranyarsa jami'a, iya ilimina, in dai baya kula da gilma wata kuma bai wakilta ba, wallahi ya yi algus a tarbiyya. Na kawo misalai da yawa a cikin littafin nan, amma zan gutsura muku wasu daga ciki. Akwai wani ɗalibi da wani jami'in tsaro ya ce min yana an kawo su rigima wajen su akan wata yarinya da take kwana a ɗakin shi, ranar bata kwana ba, shine suke rigima. To ni da na kalli yaron ɗalibin sai na ga ita kansa hularsa duk ta ƙoƙe ta zazzare. Kana dai ganin shi kaga ta ga tasirin talauci. Rigar shi ma a koɗe take. Sai na ce da jami'in tsaron, to shi wannan me zai bata? Ya ce ai ba ku san yadda ɗalibai suke yi ba. Ya ce ai yadda ɗalibai suke yanzu shine idan yan level 1 suka zo, to yan level 2 da yan level 3 za su zo su dudduba, sai su ga masu kyau a ciki. Idan suka gani, to shi kenan ya ce za su dinga musu group discussion, ta nan za su fito musu. Mala, akwai wacce ta bugo min waya daga wannan shiyar taku a watan Oktoban nan. Wallahi malam, professor da yake duba project ɗinta, matar aure ce, ya ja ta gida suka yi zina ran Juma'a. Satin da ya zagayo ma ya sake tafiya da ita. Lokacin da za ta fara yin fatawar, sai da take ce min, malam, zan yi maka fatawa amma ba ta da daɗin ji. Na daɗe ban ba ta amsa ba, kuma wallahi mun sake magana da ita bai yi sati 2 ba, har yanzu ba ta tuba ba, bai ƙyale ta ba. A wannan sashen naku kusa da ku ɗin nan, wani yaro shi ma ya min fatawa, ya ce min yana da fatawa, ya yi zina da wata mata aure, haya institution yake a nan kusa da ku. Na ce to shi ne wani abin yake damunsa, ya zai tuba? Na ce mai, amma tsakaninka da Allah, mata aure ka taɓa zina da ita? Ce a shi ya yi zina da mata da yawa, amma dai ta mata auren ce dai ta dame shi kawai. Wala malam, yaron nan da na bincika shekararsa bai wuce 25 ba, amma a labarai da tattaunawa da muka yi da shi, ya yi zina da 'yan mata ba su gaza 20 ba, kuma a nan wajejen yake, a nan jihar ma yake. Allah, misalan suna da yawa. Wata yarinya da azumin nan sai ta yi min magana, ta ce min tana so da Allah zan cika mata kuɗin school fees. Na ce mata to ba komai, yadda za a yi kawai shine in dai suka rage 10,000, na alƙawari zan cika miki 10,000. Saboda haka da ya rage 10,000, sai ta turo min da statement account ɗinta cewa ga ya saura 10,000. Sai ta ji na yi shiru, sai ta sake maimaita min, ta ce malam, kai kai alƙawari cewa in dai ya rage 10,000 za ka cika min. Sai na ce gaskiya ne, ni na muke alƙawari, amma wani tunani ne ya zo min. Ta ce me ya faru? Na ce yanzu tunanin da ya zo min shine yanzu idan na cika miki 10,000 na, ya zaki da kuɗin abinci? Sai ta ce min wallahi malam ka faɗi gaskiya. Wallahi ta shiru. Malam, ko wanda ya ce min akwai wani ma'aikaci a ɗaya daga cikin kwalejojin ilimi da muke da su a Northwest, har Monday da sassafe zai iya cika kondom ƙatuwar roba fenti guda biyu ranar Litinin da sassafe na zinar da aka yi a weekend. Wallahi malam, idan ina ba ku labarin matan aure da za su kira ni su ce sun yi zina, wallahi muna ba ku labari wani sai ya yi kokonto akan matan shi. Allah, abubuwan sun yi yawa. Akwai wanda a cikin higher institution ya kama mata aure a tsaye tsirara suna zina. Yaranmu yanzu na jami'a suna iya yin zina akan data ta WhatsApp idan ta ƙare. Saboda haka shi yasa ni na gamsu wallahi malam, karatun higher institution ɗin da mata suke yi 90% haɗari ne. Allah, in har yana da amfani ba zai wuce kashi 10 ba. Wanda ya karanta littafinmu kuma Na matakan tarbiyyar nan zai gamsu da yawa. Akwai wa'azin da muka ji muka taɓa yi a rediyo ya watsu, wani mutum yake ce min akwai wani mai kemis da ya ji wa'azin nawa, akwai wani mai kemis ya ce wata yarinya ta zo ta gaya masa, ta ce mu ɗin nan da muke jami'a dukkanmu 'yan iska ne. Ta ce wani lokacin ma an ba mu samu namijin da za mu zina da shi ba, maɗigo muke. Kawai duk wanda yake so ya je ya ƙara gane haɗarin karatun yara na jami'a, in ya je ya kwanta bacci ya je ya tunanin hadisin Alfadul bin Al-Abbas. In dai mutum yana bayan annabi, ka san dai jaki, jaki dai bai da faɗi. In kuka hau jaki da mutum jikin kuma a liƙe yake. To a ce mutum jikin shi yana liƙe, dan Allah wanda zai sa wannan ya dinga sa ta a flight mode ko ya kashe ko ya haƙura. Ka san dai yanzu a ce mutum jikin shi yana liƙe da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana ji mai tsoron zina, to kai ka san muna cikin bala'i. Abubuwan da yawa. Yana daga cikin abubuwan da ya wajaba a kula da su shine rashin rikici a gaban 'ya'ya. Idan kana uba, to in kuna da matsala tsakaninka da mahaifiyar yaro, ka daina rikici a gabansa. Galibi wannan yana lalata tarbiyya. In za ku yi rikicin ku, ku ware ko ku bari sai sun tafi makaranta sai a yi mita. Da yawa idan uwa da uba suna yawan yin rikici a gaban 'ya'yansu, ana samun matsala, sai ka ga yaran sun rabu biyu. Wani ya goyi bayan baban shi, wani kuma ya goyi bayan baban shi. To yana da kyau a nisanci irin wannan. Abu na gaba shine hana su kallon fina-finan Hausa da littattafan soyayya da karanta littattafan soyayya. Wato idan ka kalla fina-finan Hausan nan, ba ƙaramar lalata tarbiyyar yara da matan aure suka yi ba. Shekaru 35 lokacin muna firamare, fina-finan da aka fi kalla su ne na Amerika da na Indiya. In mutum ya kalli fim ɗin Indiya, waƙa yake koya, saboda dama ba irin mu ɗaya da su ba. Idan mutum ya kalli fim ɗin Amerika, me yake koya? Faɗa, kurin duka. Ba ma cika kallon Amerika yadda ake kallon Indiya ba. Amma lokacin da wannan fina-finan suka zo, suke amfani da yarenmu da wani ɓangare na al'adunmu, sai ya zama koya halayensu ya yawaita. In kuka yi nazari, duk wanda ya kai shekaru na a nan, irin su Malam Abdurrahman ko waɗanda suka ɗaɗɗara shekarunmu, to in suka tuna za su kai shekaru 35, wallahi ko kashe miji ma bai shahara a ƙasar Hausa ba. Allah, za ka iya samun jiha a tarihinta ba a taɓa samu ba. Malam, ko tsiwa, duk da shekarunmu aka haɗa, in aka kwatanta da shekarun su Malam Alhassan ba su da yawa. Wallahi malam, za ka ga matar aure mijinta yana mata faɗa, ita ce da gaskiya, ya dai ta cewa ka yi haƙuri malam, wala ba ta tanka ba. Amma yanzu ka jaraba ka gani, ta durƙusa ta ba shi haƙuri kuma ba ita ce ba. Wallahi ka jaraba matan yanzu ka gani, ka mata faɗa za ta doke ka ma. Allah, to mutane nawa ne matar shi ta fasa mai baki? Wallahi malam, kaga yanzu idan ka kalla za ka ga hatsiwa da rashin kunya iya ƙaru. Yana da kyau kowa ya kula da waɗannan abubuwa. Sanya shamaki tsakanin yara maza da mata, wannan yana da mahimmanci sosai a yanzu. Gaskiyar lamari yanzu shedan yana yawo. Kakka ga wai kana da 'ya'ya maza da mata wai ka ce muharramai ne su dinga shawagi. Gaskiyar lamari yana da kyau a kula sosai. Yanzu abubuwa suna da yawa. Akwai wata mace a Kano da ta zo wajen wani malamin Islamiyya abokinmu tana kuka, yaranta uwa ɗaya da uba ɗaya ta tura su umara. Wallahi bayan yarinyar ta dawo da wata 4 aka ga tana amai. Mijinta ya mata ciki tsakanin Makka da Madina. Yana da tsananin amfani. Akwai lokacin da muka je wa'azi a yayanta nake so in ce, afwan, yayanta ya yi mata ciki tsakanin Makka da Madina. Akwai wata yarinya da muka taɓa zuwa wa'azi take ban labarin cewa baffanta in ta kai mai abinci da Ramadan yana saduwa da ita. So yana da kyau, yanzu matsalolin sun yi yawa. Yana daga ciki uwa ta guji canza kayan ciki a gaban yaranta maza, musamman idan suka tasa. Akwai abubuwa da yawa, amma saboda lokaci za mu tafi zuwa ga ƙa'idojin tarbiyya. Akwai ƙa'idoji guda 33 da muka faɗa na tarbiyyar yara a ƙarshen littafin wanda suna da muhimmanci.
Daga cikin ƙa'idoji masu mahimmanci na tarbiyya, shafi na 69, duk abin da ya wuce iyakarsa to zai juye ya zama kishiyarsa. Mana idan za ka ladabtar da yaronka, to ka yi ƙoƙari ka yi mai ladabi na daidai gwargwado. Saboda idan ya zamanto cewa ladabin da za ka masa in ya wuce iyaka, to wannan ladabin zai juye ya jawo mai ya kangare. Wasa kamar abinci ne ga yaro. Saboda kar ka taɓa hana yaronka ya yi wasa, domin wannan wasan zai masa amfani. Ka girmama yaronka in yana ƙarami, shi ma in ya girma zai girmama ka. Duk yawancin iyayen da za ku gani ‘ya'yayensu ba sa kula da su yadda ya kamata, wala an ka bincika, shi ma bai kyautata wa yaron yana ƙarami ba. Akwai wanda na gani yana iya ba baban shi kyautar ₦20 a shekaru kaɗan da suka gabata, sai nake ta mamaki, ko da na bi tarihi sai na gano cewa tun yana ɗan ƙarami uban ya tafi neman kuɗi ƙasar waje ya bar shi, bai ma san cin shi ba da shan shi. Daga shi ma da uban ya tsufa bai girmama uban yadda ya kamata ba. Yin wa'azi da abin da ya faru yana ba da gudunmawa wajen ɗora yaro a kan hanya. Ma'ana, idan wani abu ya faru mara kyau, sai ka kira yaronka ka ce, to ka ga abu kaza da abu kaza, ga abin da ya jawo shi. Wannan yana daga cikin abin da zai sa a samu cin nasara. Kada ka bawa wani tarbiyyar yaronka ka cokan, ko da ko makaranta ne ko kuma aboki amini. Kar ka yi takama cewa dan yaronka yana zuwa makaranta shikenan ba ka samu lokacin da za ka dinga zama da shi ba. Akwai yaron da na sani, baban shi kullum idan ya fita neman kuɗi da asuba sai bayan isha yake dawowa. Har yaron ya zama ɗan iska shi bai sani ba. So ƙarshe da yake ɗan yi wa mutanen unguwa sace-sace, wallahi aka haɗa baki da wasu 'yan unguwa kawai suka sa aka saka shi a cikin 'yan fashi. Aka harbe shi. An ce dai an harbe shi dan an fi shekara 10 yanzu ba labarinsa. To kaga daga cikin mushkilolin da mutanenmu suke da shi shine za a ga mutum ya tafi Legas neman kuɗi, ko ya tafi wani guri neman kuɗi, ko Togo ko Benin, sai ya ce maka shi ya fi ƙarfin gidan shi. Kawai shi dai babban abin da ya fi damuwa da shi shine za a ci abinci sau uku kullum a gidan shi. Ya yaransa suke, ya suke, bai sani ba. Za a ga yanzu daga cikin mushkilolin karatun mata, mata da yawa suna aikin gwamnati. Shi yasa za ka ga yaran da sun yi tarbiyya, duk da iyayenmu na da galibinsu ba su ilimi ba, wasu ma iyayen namu ba na boko ba na arabi. Amma kuma sun fi iya nagartacciyar tarbiyya saboda su suna ba wa yaransu cikakken lokaci. Amma yanzu matanmu, wasu daga cikin matanmu ne yanzu za ta ɗau ɗanta ne sai ta haɗa shi da nani, ita kuma ta tafi aikin gwamnati. Su fa nannies ɗin nan fa da ake ba su tarbiyyar yara ko tsaron yara, wasu fa sakakku ne, wasu ma zaman aure ne ya gagare su. Wasu daga cikin nannies ɗin kuma ba ma masu tarbiyya ba ne. Wata ta mun waya ta ce nannyn su wai ta yi ciki, me shawara? Na ce to dama me abin mamakin ta yi ciki? Dama ai ba ku santa ba, a hanya kuka same ta. To mutumin da baka san halinsa ba dan yayi wani abu menene? Wannan yana daga cikin mushkilolin da ake samu. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin tarbiyyar yara shine shekaru 3 na farko na yaro suna buƙatar tausayi da tausasawa. Rungume shi abu ne mai amfani wanda amfaninsa bai gaza muhimmancin nonon uwa ba. Yana da kyau a dinga sanar da yaro. Ƙa'ida ta 16, sanar da yaro hikimar umarni da hani yana sauƙaƙe masa aikatawa. Kamar misali ka ce mai kada ka ɓata kayanka saboda kan mutane su ce wannan yaron ba shi da tsafta. Ka yi karatu da kyau saboda mutane kar su ce yaron nan sangartacce ne. Ka dinga yin sallah saboda ka shiga aljanna. Cusa wa yaro kalmomin da za su sa shi karsashi shi ma muhimmi ne a tarbiyya. An ce mahaifiyar Su'udu Shuraim tun yana ɗan ƙarami take ce masa ƙum ya Imam al-Haram. Har kuma sai da Allah ya sa ya zama Imam al-Haram ɗin. Ƙira'arsa ta shiga ko'ina a duniya. Ƙa'ida ta gaba, kada ka ce dole yaronka sai ya bi irin hanyar da kai ma ka bi. Misali in kai injiniya ne, ka ce yaronka sai ya zama injiniya ko sai ya zama lauya. Kowa ka bar shi ya bi hanyar da ya ga ya tafi dacewa. Yanzu idan na tambaye ku, da science da Islamic studies wanne ya fi wahala?
Science ko? Yanzu kwamfuta science ce ko ba science ba ce? Science ce. To ni kuma kun ga ban yadda da wannan labarin ba. Malam, kowa da abin da Allah ya sani masa. A lokacin muna jami'a Islamiyya, ina da wani aboki sunansa Bakundi Kiza Ɗaha, mutumin Burundi ne. Ya iya yarurruka guda bakwai kamar yadda ya ce min, ni ma na ji shi yana shida. Na ji shi yana Faransanci, malam wayan nan ka haƙura da ita da Allah. Na ji shi yana Faransanci, na ji shi yana Turanci, na ji shi yana Turanci, na ji shi yana Faransanci, na ji shi yana Larabci, na ji shi yana Sawahiliya, na ji shi yana yaren Burundi. Akwai wani yare kuma da yake haɗa Burundi da Uganda, duk na ji yana yi. Sannan kwamfuta tun daga farkon fitowarta 2002, wallahi ya haddace komai a kansa. Saboda a January 2003 muka sayi kwamfuta. Wallahi malam, duk abin da ya rikice mana ko muke da tambaya, kamar yadda ka san ana yi wa malamai fatawa su kawo hadisai da ayoyi da ijma'in malamai, wallahi haka zai zayyano kwamfutan nan. Zai zayyano mana stage by stage, ya ce ya Jamil ayi waqt, haka yake yi. Wallahi amma baya iya cin hadisi da tafsiri, baya ci. Muna tare da shi ya je ya jaraba A+ a kwamfuta ya ci, amma a tafsiri da hadisi ko pass baya ci. Ya zo ya ce mun ya Jamil, a tafsiru sa'ab. Wallahi malam, har muka je level 4, shi bai gama, yana da kwasa-kwasai a level 1 da bai ci ba. Ƙarshe aka kore shi. Ya ce mun zai tafi Dubai. Na ce ka je kawai, tunda abincinka a can yake, ka ci gaba da karanta kwamfutar ka. To kage yanzu shi Bakundi Kiza ya iya kwamfuta amma bai iya tafsiri ba. Mu muna iya cin haɗari a tafsiri a lokacin, amma shi baya iya cin pass. Amma kuma inda za a dawo kwamfuta, kila mu ma ba za mu samu pass ɗin ba. Amma shi kuma cinye ta yake, komai ma wallahi a kansa yake. Ban taɓa mai tambaya a kwamfuta, wallahi bai kawo min stage by stage ba. Lokacin ma kuma kwamfutar bata shahara ba, shekaru 21 da suka wuce, da biyu ma, January 2003. To kun ga wannan yake nuna maka haka, a yadda wani makusancin Sheikh Abdulrahman Sudais ya gaya min, ya ce min asalin iyayensa makiyaya ne. Idan suka tura shi kiwo suka ba shi dabbobi, kawai sai ya ban musu dabbobin ya koma gefe ta karatun Ƙur'ani. Da suka ga haka sai suka ƙyale suka bar shi, ya koma inda ya fi wannan. Kada ka yi wa yaronka uquba a abin da dama yara sun saba yi. Ƙa'ida ta 21, kamar fitsarin kwance da kuma tsotsar yatsa. In dai abin da dama asali yara suna yi ko yawan wasa, to kaka ce za ka dinga dukan yaronka akan wannan. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Ita ma wannan ƙa'idan kana amfani da ita za ka samu sauƙi. Ƙa'ida ta gaba shine kuskuren yaro ana ɗaukar shi a matsayin dai gangancin yaro ana ɗaukar shi a matsayin kuskure. Shi ma wannan inda za ka ɗauke shi ƙa'ida ce ta shari'a, amdu sabi khata, ha a babin jinayat, babin criminal law na Islamic criminal law haka yake. Inda yaro wanda bai wuce shekara 7 ba zai kashe wani, ba za a kashe shi ba, saboda amdu sabi khata. To idan ka ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida, ita ma za ta taimaka maka wajen samun daidaito a tarbiyyar yaronka. Daga cikin ƙa'idoji shine mutumin da yake yi wa yaro tarbiyya ya guji kwatanta yaransa a gabansu. Kaka ce wane ya fi wane, ai kaga da wane ne da na aike shi da ya ji. Ba a san irin waɗannan. Yaro baya son uba mai bin ƙwaƙwafi. Ƙa'ida ta 28. Yara ba sa son wanda baya manta aibinsu. Ka ce da yaronka, jiya ma fa da na aike ka baka je ba, satin da ya wuce ma da ɗan uwana ya zo baka mai sannu da zuwa ba, bara ma haka kai kaza, haka kai kaza. Ba sa son wanda baya manta aibi. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Abu na ƙarshe shine akwai abubuwan da suke lalata tarbiyyar yaro, irin su rigingimu tsakanin iyaye. Wata yarinya ta zo ta ce min sun ƙi auruwa a gidansu. Ita ta haura shekara 30 a duniya, amma an ƙi aurenta saboda kawai masifar babansu da abubuwan da suke faruwa tsakaninsa da babar shi da babarta. Kowa yana tsoron kai ya ɗauki kara da kiyashi.
Saki, galibin aka saki mace shi ma yana jawo matsalolin tarbiyya, saboda musamman matan zamani ba kasafai suke iya riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. Wani lokacin kuma sai ga an sa interest. Yana da kyau iyaye su sani cewa saki daban, tarbiyya daban. Saki yana kawo ƙarshen aure ne, amma baya canza iyaye. Korar yaro daga gida yana da kyau. Ko da yaronka ya yi maka laifi, kaka ce za ka kore shi daga gida, zai ƙara lallacewa. Kamar yadda Hausawa suke cewa, hannunka baya ruɓewa ka ce za ka yanke kayar. Kara yaro in yi laifi a gabanka, a gaban shi, za ga wannan yana daga cikin abubuwan da magabatanmu suke da shi. Za ka ga in ɗansu ya yi kuskure, in ɗansu ya yi faɗa da wani, afuwan, ko da shi ne da gaskiya, sai su ba shi rashin gaskiya. Wannan a lokuta da yawa yana iya zama dattako, yana iya sawa yaro ya shiga taitayinsa. Ala kulli hal, abubuwan suna da yawa, amma dai kamar yadda na faɗa tun da farko, wannan shine littafinmu na ƙarshe wanda muka rubuta sati 2 da suka wuce ya fito, mai suna Matakan Tarbiyyar Yara a Musulunci, wanda mun samu wani malami mai digiri 3 a tarbiyya ya yi bitarsa, kuma daga cikin shi muka tsakuro wannan lakcar. Ko rabi ba mu karanta ba, wanda yake so zai iya neman littafin a waje domin karanta ragowar. Amma dai lallai tarbiyyar yara nauyi ne mai girman gaske, kuma musamman karatun jami'o'in nan, duk wanda yake da 'ya a higher institution, ina ba da shawara in ya samu dama ya karanta babin da ne magana akan kula da su idan suka shiga jami'a. Abin ba shi da kyau, wasu kuma ko ni da na rubuta ba zan iya karanta su ba. Na rubuta ne don a karanta, amma ba zan iya karanta wasu guraren ba. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayin Allah na gari. Assalamu alaikum. Bari malam ya kamata. To, ya abin yake? Ta ina ya fi kamata?
A malam dai zai ɗan dawo ta nan kaɗan.
A nan ma ya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair a nan Gida Dubu cikin garin Bauchi. Mun saurari wa'azi daga babban malami a Sheikh Jamil Yusuf Zarewa, Associate Professor daga jami'an ABU Zaria, wanda malam ya zo zai mana kwanaki guda 2 a wannan jiha ko kwana 3 domin gabatar da daura akan ilimin al'usul, wato usulul fiqh, wanda mun fara karatun yau a masallacin Juma'a na Gwallaga. Mun yi kusan awanni 4 zuwa 5 da malam, kuma daga bisani ya taho nan domin gabatar da wannan lacca. Da farko muna godiya wa malam da amsa gayyatar mu, kuma wannan lakcoci da yake gabatarwa, abin da yake mafi daɗi a cikinsu shine akwai littafi rubutacce a kayi, ya rubuta kuma da yaren Hausa. Yana da kyau musamman mata a gida waɗanda suke da ƙarancin ɗawainiya a sayi littattafan a ba su, da karatun kara da kiyashi gwamma su karanta matakan tarbiyyar yara a musulunci. Zai taimaka musu ƙwarai da gaske, kuma zai haska musu abubuwan da ya kamata su ba da kulawa a kansa game da yaransu. Musamman abin da malam ya faɗa a wannan lokaci, wato ana cikin wani gaba ne mai wahalan sha'ani. Idan aka ce ga magini yana so, wato ga magina guda 10 suna so su yi gini, amma akwai mutum ɗaya da in sun gina yana rusawa, zai iya cin musu, ba za su iya ginin su ba. To ina kuma an juya akasi, aka ce maginan mai ginin mutum ɗaya ne, masu rusawan su ne su 10. Don kun lura da tarbiyya a yau a haka muke tafiya.
Wato mai tarbiyyar shi kaɗai ne, amma masu rusa tarbiyyar kuma su 10. To ya za a yi tarbiyya ta tsayu? Ba za ta tsayu ba. Saboda ka sai mutum ya yi da gaske, ya yi kamar yana yi. Dole mutum kullum ya rinka tunawa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim da Annabi ya ce: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna." Babu wani mutum da za mu bashi kiwo na waɗannan yara ya mutu ranar da zai mutu a samu ya ha'inci kiwon da muka bashi, face mun haramta mishi shiga aljanna. To in ba mutum yana tuna irin waɗannan hadisai da girman su ba, ya ga cewa ‘ya'yansa za su iya zamowa sanadiyar rashin shigansa aljanna, to mutane ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba. Yanzu abin da malam yake faɗa a jami'a, shi yanzu na karantarwa ne yasa yake ta ganin waɗansu abubuwa wato suke damunsa. Mu jami'an muka yi gaba ɗaya, a cikinta muke, a nan muke kwana, kai zuwa kake halama na saboda to mu a ciki muke kwana, muna zaga ko'ina. Saboda haka mu da muka zauna a cikin jami'a muka ga dagwalgwalan da yake cikinta, mun san cewa gaskiya tsakani da Allah akwai babban aiki a kanmu, akwai buƙatar sake tunani da nazari, don waɗannan jami'o'in duk ba za su gagare mu ba. A cikin communities namu da muke da su da abin nan, duk in ka tafi ƙasashen waje, jami'a ba wani abu ba ne, ba wani abu ne na tashin hankali ba. Wurare ɗan nan da nan zaka ga akwai university, ɗan can da can zaka ga akwai university. So don mu yi university na zallan mata ko university wadda yake akwai kiyaye tsakanin zamantakewar maza da mata, akwai tarbiyya ta musulunci, abu ne mai sauƙi, za mu iya yin shi. Amma ba ma ɗaukan irin waɗannan abubuwa da mahimmanci, muna kallon su kamar ba komai ba ne. Mutum da ka ɗauke shi ko yarinya da ka kai ta jami'a kana so ta yi karatu, kafin ta gama karatun ta gama lalacewa, menene amfanin wannan karatu? Don to ta fito a lalace, me za ta yi? Ba za ta amfani ko kanta ba, ballantana al'umman da kake so ta amfana. To saboda haka dole ne mu gane cewa abin da yake Allah zai tambaye mu a kansa game da tarbiyyan, game da yaran nan, shine tarbiyyan su, zamowansu mutanen ƙwarai. Duk abin da kuma za su samu a wannan duniya, to wannan kuma ribar kafa ne. Akwai buƙatar ya zama tarbiyyan nan shine na farko, ya zama shine na farko, shi za a fara mai da hankali a kai, kuma tarbiyyar nan daga gida yake. Wallahi idan ka yi ma yaranka kyakkyawan tarbiyya daga gida, to ko ina suka je in Allah ya yarda ba za su lalace ba. In dai ka tsaya kuma kana sa abin a ranka, kuma kana bibiya, kuma kana addu'a, kuma kana sa ido, akwai waɗanda sukan je jami'an kuma sukan tsaya su kiyaye abin da iyayensu suka ɗaura su akai yadda ya kamata, saboda daga gidajensu dama tun suna firamare har zuwa secondary school dama a tarbiyyance suka tafi. Akwai yaran da za su je jami'a har su dawo, za ka ga ba su dami da kwalliya, wannan ba su san shi ba. Kaya ma za ka ga kamar na islamiyya suke sawa, ba za su rinka fita suna kaza da sauransu ba. Amma jagwalgwalan da ke cikin jami'a gaskiya ya wuce duk abin da wani zai yi bayani, sai wanda ya zauna a ciki, sai wanda ya mu'amalanci al'amura na cikin jami'a. To amma gaskiya da yawa daga cikin mutane a wannan baya ma cikin ajandarsu. Babban damuwan ta je ta dawo da kwalin digiri. In dai kwalin digiri ya iso gida, to magana ya riga ya ƙare. In ma da 'ya'ya uku ta zo da kwalin digiri, duk ohonta ne, su dai ta zo musu da kwalin digiri. To menene amfanin kwalin digiri da zai zo kuma ya zama rayuwa bai da kyau, makoma ma bai da kyau, me amfanin shi? Ai babu amfanin baɗi babu rai kuma. Saboda haka gaskiya iyaye mu tashi. Sannan al'umman musulmi dole ne mu rinka gyara tunaninmu akan wannan rayuwa da muke yi a ciki. Ba daidai ba ne mu rinka tafiya saki barkatai. La yuslihu nasu fawda, la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum qadu. Ba zai yiwu ba ya zama muna tafiya saki barkatai, ba mu da tsari, ba mu da tunani, ba mu da abin nan. Wallahi in ka je irin su Malaysia, irin su kaza, manyan masallatai, masallaci ne amma tana da jami'a nata. Babban masallaci ne na gari kawai shikenan suka ga tana da jami'a, tana da teaching hospital, tana da kaza, tana da kaza. Amma mu yanzu duk in an tara mu, li kulli jama'atin fina imamun walakin al jami'a bila imamin. In ka tara mu duka Ga mu nan kowa da jagoransu, amma an tara mu duka ba mu da jagora. Saboda wato wa'innan abubuwan ba mu kawo su ma a cikin tunaninmu, ba mu kawo su a cikin nazarinmu. Akwai buƙatan mu tashi, akwai buƙatan mu jajirce. Abubuwan da aka yi ta faɗa, yara a makaranta, a kai su makarantu wanda ba na musulmi ba, da sauƙi yanzu abin an bubbuɗe makarantu na musulmi wanda ana kula yadda ya kamata. Abin da ya rage shine sa ido akan ishin wannan tarbiyya ɗin. Wato kullum abin da muke so shine asali zukatan mutane a gyara musu shi, wato a gyara zuciyar mutum. Ɗan adam in baka gyara zuciyarsa ba, duk abin da kake kana shirme ne. Da haka yi ta masa kwalliya ne a fili kawai, amma cikinsa shirme ne. Idan kuma cikinsa bai da kyau, wallahi idza khala bi maharimillahi intahakuha, in ya kadaita da wani abin da Allah ba ya so, sai ya je ya aikata. So da haka duk wani abin da za mu rinka yin sa na fili kawai haka, misali a cewa ne a gage mu ya dangala wando, amma zuciyar shi bai da kyau, to in ya bar cikin wannan society yana shiga wani wuri zai je ya abin da kuma ba a so yayi. Saboda haka zuciyar nan yana da matuƙar mahimmanci. Kuma makarantun da muke buɗewa, mu yi ƙoƙari a cikin syllables namu. Jiya na yi magana akan littattafan Ibn al-Qayyim al-Jauzi. Allah ya masa tagomashi da warkar da zukata, gyara zukata. Littattafansa suna da kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. In an samu wanda za su rinka fassarawa cikin harshen Turanci, cikin harshen Hausa, yana da kyau matuƙa saboda gyara zukatan mutane. Idan mutum zuciyarsa tana da kyau, duk inda ka jefa shi zai wahala a iya gurɓata shi. Saboda haka gaskiya, a malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka da alheri. Kuma wajibi ne mu sani waɗannan yara hakki ne a kanmu mu kula da tarbiyyarsu, kuma in ba mu yi ba Allah zai tambaye mu. Dan muka tsaya muka kula da su, muka kula da tarbiyyarsu, su kansu wannan tarbiyyar da muka kula da shi zai iya zama wa sanadiyar shigar mu aljanna. Nusus suna nan da dama cikin hadisai da ayoyi waɗanda suka yi nuni zuwa ga falalan kula da tarbiyya da kuma munin rashin kula da tarbiyya. Don Allah jama'a, don Allah, don Allah, abubuwan da duk muka san suna ɓata tarbiyya, mu yi haƙuri da su, komin daɗin su, komin yadda suke burge mu, domin suna cutar da mu ne. Kamar mutum ne yana wato ainihin haskaka wani kuma yana ƙona kansa. Saboda haka don Allah mu dage akan yaran nan. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayuwa akan tarbiyyar 'ya'yanmu, kuma Allah ya shiryar mana da su, Allah ya ɗora mana su akan hanya na daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.